Kuma wani yanzu ya ce maka a'a, duk abin da shugabanni suka yi a yi shiru, a musu addu'a. Su kuma kaga nasu bala'in nasu. Karka ce ba su yi daidai ba. Haka ake ta yi. Karka ce ba su yi daidai ba. Duk abin da suka yi kai shiru, ka ce Allah ya shirye su. Karka ce a'a, zalunci ne wannan, a'a, wannan ba daidai ba, wannan rashawa ne, wannan can. Karka yi haka. In kai haka wai ka saba wa addini. Wace addini? Annabi? Addinin annabi? A ba addinin annabi ba. An dai saba wa manhajinka, amma dai ba manhajin manzo Allah ba. Domin manzo Allah ya ba mu dama cewa duk abin da muka ga ba daidai ba, gwargwadon abin da za mu iya mu faɗa, mu kawar, mu faɗa. To sai ka zo ka ce a'a, ai ba wa shugabanni nasiha, ba a musu inkari. In jiwa? To wasu ma irin shugabannin kake magana? Ta daular musulunci ko da ta demokradiyya da aka baka freedom of speech? An baka freedom of speech, musulunci ma ya baka wannan. In kaga an yi ba daidai ba, alal aƙalla abin da aka fi so shine ka je ka same shi. To yanzu ga yaman hanyar da zan ga shugaban kasa. Eh, ga yaman hanyar da zan gan shi. Ko da zan gan shi, wata nawa zan yi? Eh, kana ji na kusa da shi daga Sokoto an ce ya yi sawu 10 a jirgi bai samu ganin shugaban, kwana 10 yana tafiya. Wannan fa na kusa da shi ne fa. Da aka zo ma aka mai magana, ‘yarsa, ‘yar shugaban ƙasa, ta kai mai ziyara har Sokoto. Ta ce ba ma ganin ka a gidanmu kwana 2. Ya ce ku kwana na 10 kenan na zuwa gidanku, ana cewa ba zan samu ganin shi ba. Ta ce wallahi baban bai sani ba, amma ka ta ce ka bari idan na koma gida. Malam Kabiru Gombe yake bani wannan labarin ni da shi. Shi kuma shi yake gaya wa Malam Kabiru Gombe, shi kuma Malam Kabiru Gombe ke gaya ma. Yarinyar tana komawa ta samu baba, ta ce wane wane nan fa da aka yi gwagwarmaya aka kafa wannan mulkin, ya fa zo wajen da ya kai su 10 sati shugaban kasa ya haka. Ya ce what? So 10 bai same ni ba. Sai tara duk iyalansa. Ya aka yi wanda yake zuwa baka barin shi ya gani? Sai suka yi shiru, suka yi tsiri tsiri. Ya ce sanda ake gwagwarmayan kuna ina? Ke mata na kina ina? Ku yayana kuna ina? Sannan wanda muka yi gwagwarmayan muka samu mulkin, ku ce ba za su ganna ba? Ya ce a kira shi a bashi automatical ticket na ganin shugaban kasa duk lokacin da kake so, kai kama zo mu riƙa yin buɗe baki da kai. To kaga wannan ma fa da yake, to ni ne zaka ce je samu shugaban kasa mai nasiha ko?
Malam, wannan shugaban ƙasa ko ministoci ne ba ta
To ka gani, to ko Buhari ba da bai daura ya faɗa, ya ce ana ɗiban su duk wata a kai su su yi wani shugaban kasa nasiha. Tun da aka bar su ɗaya suka gan shi ko su biyu ne, ba a sake barin su ba. Saboda ana ganin su daura za su lalata ɗan miyar da wasu ke sha. To ka gani, to abin kenan. To wannan ne shine zai ce maka wai kaka faɗa shi, kaka faɗa gaskiya ga shugaba, kai shiru, wai duk abin da ya kai shiru, ka je ka same shi. To kai ka je ka same shi? To mun wakilce ka, kai da kace a je a same shi, je ka same shi, ka ba mu result. Shi fa bai je ya same shi ba, tunda ya ce sunna shine a je a same shi. Haƙƙina ne kaɗai ne in faɗa mai gaskiya, kai ba haƙƙinka ba ne? Har kuna da'awar salafiya, ai ku salafi ne, kun fahimci salafiya, manhajin salafiya, haka annabi ya koyar. Sai ya rufe ƙofa. To jawabin kuma ta fi isa daga nan. Kaga ita wannan jawabin ba ta da security. A media za ka tsince ta kawai. Shikenan. A in za ka yi wannan magana ba irin shugabannin Najeriya za ka yi ba. Shugabannin Najeriya in ba maula za ka je wajen sa ba sa sauraron ka. Amma wata magana ka gaya musu gaskiya kan ma ka fara. In ka faɗa so ɗaya, to gobe za ka koma ba. Na tabbatar maka gobe za ka koma ba. Ko da shi yana son gaskiya, in iskan da ke kewaye da shi suka ji abin da ka faɗa, to ka rubuta ka aje, kayi bye bye da hanyar zuwa wajen nan kenan. Aka bata musu miyarsu. To kaga ba fa a irin ƙasar nan ake wannan ba. To wani ya ce a'a, in ka ji, to in duk 'yan Najeriya za su mutu, ana ta kashewa, ana ta kashewa, kar ka ce komai. Ka bari sai ran da ka same shi, har ya sauka mulki ba za ka same shi ba. To kaga in dai a irin wa'annan aqida ta mutanen nan ya shiga uku, in dai ta tasu za a bi a irin yadda suka fahimci wannan, irin su mai kwano Gusau, a irin haka aka fahimci addinin.
A haka za a tafiyar da ita, an samu matsala, an samu matsala. Yanzu kaga shi da yake wannan magana, duk jihar sa ba inda aka fi zubar da jini a Najeriya, duk Najeriya kamar jihar sa. Bai taɓa magana ba. Haramun ne kai magana, kai shiru, kai ta musu addu'a kan mambari, kar kai musu magana. Jagorori na addini da suka ja jagorori a yau, shugabanni kenan, malamai kenan nake nufi. Wato dama ne Allah ya ba su, da ba su ba ne. Haka ne? Yau gashi nan an wayi gari su ke faɗa a ji, kuma su ke kusantar sarakuna da gwamnoni da shugabannin ƙasa. To da kar su manta, musamman malamanmu na sunna, kar su manta wannan matsayi da suke kai da ba su ba ne, da ba su ake kira ba, da wasu ake ta'ammuli da su, su za su faɗa, kuma 'yan kulumboto ne, su suke kashewa, su suke tsarawa, su suke yin komai. Yau sai Allah ya kawar da su. Ku da kuke da'awar sunan, sai Allah ya kawo ku kusa da 'yan siyasan, ya kawo ku kusa da gwamnonin, ya kawo ku kusa da shugabannin. To ya wajaba ku yi abin da Allah ya ce, ku gaya musu gaskiyar da ta dace. Idan ba ku yi haka ba kuma da sannan Allah zai tafiyar da ku, ya kawo wasu ko kuna raye sai sun faɗa gaskiyar da ba ku kasa faɗa. Wannan ita ce ka'idar. So da haka za ka ga malami ya kusanta da shugaba, yana iya ganin shugaba a sadda ya ga dama, a sadda yake so. Gwamna ne, a'a minista ne, a'a shugaban ƙasa ne, waye, duk ga sunan. To amma me sai ka ga idan mutum ya je, madadin ya faɗi gaskiyar da ta dace da amanar al'ummar da ya ɗauka, to ba zai faɗa ba, sai dai ya kai bukatarsa, ko kuma a jira lokacin haikin hajji da umra in yayi, a ji neman kujerar hajji ko umra, shikenan alaƙar su da shugabannin kenan. Amma ina amana al'ummarku da kuke ɗauka daga masallaci suke sauraron huɗubanku da karatukanku da duk wani abu? Ina wannan amanar da wannan talakawan ba za su iya zuwa su gaya wannan shugabannin ba? Yanzu ku gashi kun zama wakilansu, domin talaka ai bai da wani wakili sama da malamai yanzu ai. Idan ka ce dan siya, idan ka ce menene, sanata ne, yana wakiltansa ne, dan majalisa ne, yana wakiltansa ne, ciyaman ne, yana wakiltansa ne, yana ma da damar da zai gan shi. Amma wani malami na a Najeriya baka da damar da za ka gan shi? Sai dai baka so ganin shi ba. To ashe kaga wa'innan talakawan ba su da wasu jagorori yanzu wa'inda za su iya share musu hawaye sama da malaman da suke kusantan wa'innan masu mulkin. Kar ku yadda kuma duk mai mulkin da kuka gada faɗa mai gaskiya bai ji ba, kuma ku ci gaba da mu'amala da shi a rashin gaskiyar, to ya zama innakum izan misluhum kenan. Kaga daga nan sai Allah ya ce inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina me fi jahannama jami'a. Allah ya kyauta. To da haka kaga a nan idan ka duba shekaru da dama a baya, malaman bid'a suke kusantan masu mulki, kuma sai abin da suka ce za a yi. Malaman sunna ba su da wannan daman. An ga dama ma kuna wa'azi a zuwa hana ku wa'azi, a rushe mambarin, a kore ku, a jefe ku da duwatsu, in kun zo gari ma a hana ku wa'azi, an yi kaza, an yi kaza, duk an yi wannan a ƙasar nan. Yau gashi an wayi gari ba masu faɗa a ji kamar malaman sunna a ƙasa. Da wannan amanar da Allah ya ba su, lalle su kiyaye ta. Dan idan ba su kiyaye wannan amanar ba, ta kuma al'ummarsu da ta maslaha ta addininsu, da fasaufa ya'ti Allahu bi qaumin, da sannu Allah zai zo da wasu mutane wanda ba ku ba. An fahimta? Kuma ba za su zama irin ku ba. To don haka wa'innan su ne ake cewa ulil amri. Sai na biyunsu su ne su gwamnoni, shugabanni da sauran ire-irensu, su ne jagorori na gaba ɗaya. Su malamai suna amfani da wa'azozinsu ne su faɗa su hana. Shi kuma shugaba zai amfani da ƙarfin mulki ya takura, ya datse, ya hukunta, ya duk abin da zai yi. Wanda mai wa'azi zai iya shekara 20 yana yi ba a daina ba, mai mulki a lokaci guda zai hana, ya ce ya dakatar da kaza, ya dakatar da kaza. A ya za a yi masu mulki su ce malamai ku je ku ci gaba da wa'azi? A to malaman ai sun sauke nauyin su, sun yi wa'azin. Ku ne za ku sa doka ku hana, ku ce kaza da kaza.